Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Eh na ji, a bar ni in faɗa wutar in ƙone, ba shi kenan ba kowa ya huta. Tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa kan doka. Ya faɗa yana mai ficewa daga motar da tuni ya isa gidan. Afnan ya shiga kira a wayar shi ta zo ta amsar mata maganin. Tunda shi tunanin shi har yanzu suna sashin nashi shi yasa bai shiga ba. Bayan ta amsa ne ma take faɗa mishi cewa ai ta koma ɗakin su wai ba za ta iya zama ba kunya take ji. Bai ce komai ba ya nufi sashin nashi. Bilal ɗin na biye da shi. Ku tabbatar ta sha maganin kin ga dare ya yi ciwon daren ake gudu. Da to ta amsa mishi tana mai nufar sashin su Suhan ɗin. Umman tawa ma a haka ta tadda ni ban gaya mata me ya faru ba illa dai iyaka na ce mata kaina ne yake ɗan min ciwo. Sannu ta min tana cewa hayaniya ce. Sai da na sha maganin da Afnan ɗin ta kawo min sannan na kwanta dama ina fashin sallah ne. Sannan Afnan ɗin ta yi min bayan ta yi ta yi da ni mu je can ɗakin nasu na ƙi a haka ta fice tana ƙara min sannu. Gami da cewa Hafsat ɗin na gaida ni. Baƙi ne suka yi mata yawa. Da da Mama Talatu ta so ta danne gulmar tata abin ya ci tura gani take yi abin na ƙara gaba. Ga Mari sai ta zo ta sanya ta a gaba tana mata koke-koke. Idan har ta ga Al'amin ɗin da Suhan ɗin. Matsalar ma yau da a kan idonta Al'amin ɗin ya sunkuci Suhan ɗin. Kamar matar shi ko kuma wata 'yar bebi. Ai ko ɗakin nasu bata gama shiga ba ta fasa kuka. Ba yanda Mama Talatin bata yi ba akan ta yi shiru ta kasa. Hakan ce ta sanya ta miƙewa ta doshi sashin Hajiyar da yake cike da baƙi. A haka ta kutsa har zuwa ɗakin Hajiyar. Ta ci sa'a ba kowa domin tun isha'i ta shiga ta huta. Duk 'yan barandan nata suna ɗakunansu. Balle da yanzu kusan ƙarfe 10n dare ne. Ƙwanƙwasawa ta daga ciki Hajiyar ta buɗe tana mai cewa a'a Talatu ke ce cikin daren nan? Ba mu gama magana ba ta shirye-shiryen da za a yi gobe. Eh Hajiya ba wannan ce tafi da ni ba. Labari na kawo miki. Barin ƙofar ɗakin ta yi gami da juyawa ta isa tangamemen gadon nata ta zauna. Mai da ƙofar Mama Talatu ta yi ta rufe tana mai bin bayan Hajiya har gaban gadon. Sannan ta zube a ƙasa gami da tanƙwashe ƙafafunta. Cikin salon koro gulma da munafurci, ƙarya da gaskiya ta shiga koro ma Hajiya har da cewa yanzu ma Suhan ɗin har tallar kanta take kai ma Al'amin ɗin har ɗakin shi. Ko ɗazu ma da kanshi ya ɗauke ta cikin bainar jama'a ya shiga da ita sashin nashi. Ya kullo, alamar sun fara cin galaba kenan a kan shi. Salati Hajiya Kubra ta rafka tana mai miƙewa ta shiga tafa hannuwa. Ɗanta, ɗanta ne ya lalace haka, yaro ma kamar Al'amin. Ba ta san lokacin da ta zari hijab ba, ta tsallake Mama Talatin da take durƙushe. Tana ta faman hakin ƙaryar da ta shirga. Ita kanta ta san da gaskiya za ta bayyana babu abin da zai ta hana ta barin gidan. Dan idan kowa ya bar ta ta sani Al'amin ba barinta zai yi ba. Sashin Alhaji ta nufa kai tsaye, ya yi mamaki da ya buɗe ya ga ita ce tun kafin ya ce komai ta fasa kuka. Salati ya sanya cikin ruɗewa yake tambayar ta menene? Kuka take ta yi. Ta ma ƙi ta tsaya ta bashi bayani. Waya ya ɗauka gami da kiran Al'amin ɗin. Ya ce ya same shi a sashin shiga Hajiya nan tana ta kuka ta ƙi magana. A firgice ya zabura gami da zura jallabiyar shi Bilal ɗin na tambayar shi bai tsaya ba shi amsa ba. Kawai dai ya ce Alhaji ne ke kiran shi. Ko da ya isa ya tadda tana kuka haƙuri shi ma ya shiga bata yana cewa ta yi musu bayanin me ke faruwa. Ko da ta shiga koro bayani irin wanda Mama Talatin ta kai mata gulma. Shiru Al'amin ɗin ya yana ta faman kallonta Alhaji ne ya shiga jifan shi da wani irin kallon tuhuma. Shi ya ma kasa buɗe baki balle ya kare kanshi. Ka ba mu kunya Muhammad. Ina tarbiyyar da muka baka abin da za ka yi mana kenan? Ka lalata ma 'yar yarinya tarbiyya? Me ka nema ka rasa mene baka mallaka ba? In ma mata huɗu ka ce kana so a aura maka wallahi ina mai tabbatar maka za mu aura maka su. Kuma za ka iya riƙe su. Me kake nema wajen waccan 'yar tatsitsiyar yarinya? Kucaka 'yar aiki mara galihu. Wallahi ka fi ƙarfinta. Na yi matuƙar baƙin ciki, na yi nadamar sanina da su a rayuwa. Yau ba za su kwantar mana a gida ba, za su bar gidan nan. Ko ma wace duniya za su, Ba ni da damuwa domin cetar ɗana, domin in cece ka da halin da kake ƙoƙarin jefa kanka, babu abin da ba zan iya yi ba. Alhaji Mustapha da yake tsaye ya gaza gasgata gaskiya ko akasinta, domin dai ga Muhammad Amin zaune, amma ya kasa musantawa ko ƙaryata abin da mahaifiyar tashi take faɗa da bakinta. Illa iyaka ma dai miƙewa da suka ga ya nufi ƙofa domin fita daga ɗakin. Ka gani ko Alhaji? Ka gani ko? Yana aikatawa. Ya gama ba da kanshi gare ta, sun ci galaba a kan shi. Asirin da suke ya yi tasiri a kan yarona. Ina gab da rasa shi, Alhaji, ka yi wani abu. Dab da bakin ƙofa ne suka ga ya yanki jiki ya faɗi, babu alamun rai a tare da shi. Da gudu suka zabura inda yake kwance. Rige-rigen taɓa shi suka shiga yi, Alhaji ne ya yi dabarar kiran Bilal da Abi ya ce su fiddo mota. Al'amin ba lafiya. Ita ko mom kuka ta ƙara rushewa da shi. Ba za ta juri rasa ɗan nata ba akan wata banzar yarinya. Sai dai a yi ɗaya cikin biyu. Bilal ya tashi a firgice ya ga ba lafiya lau abokin nashi ya bar ɗakin. Kuma Alhaji ne ya kira shi, gashi kuma ya sake kira ya ce ba shi da lafiya. Bai yi wata wata ba ya tashi a hanzarce ya zura kayan shi gami da ɗaukar maƙullin mota babban da suke zube a stall ɗin falo. Ko tsaya kulle sashin bai yi ba ya fice gami da juya mota. Daidai nan Alhaji da Abi suka fito ɗauke da shi, babu fa alamun rai a jikin shi. Babu ɓata lokaci suka sa shi cikin motar gami da shiga. Mai gadi ya wangale gate suka fice cikin matsanancin gudu. Shi ma hankalin shi a tashe. Ya kulle gidan yana fatan dai lafiya uban ɗakin nasu yake. Wata private hospital da ta fi kusa da su suka kai shi. Da gudu nurses suka zo suka tura shi bisa gadon ɗaukar marasa lafiya. Har yanzu Hajiya Kubra ƙwalla take matsewa. Shi ko Abba sai binta da kallo yake yi. Duk laifin kanta ya ɗora shi. Bai ma yarda da abin da ta zo musu da shi ba tun asali. Da ya san wannan shashashar magana za ta kawo mashi, da bai yi ma gigin kiran Al'amin ɗin ba. Tun a hanya suka saka mashi oxygen. Abin da ya fara firgita su kenan suka sare da al'amarin. Su kuwa Bilal da Abi tambayoyi ne fal a ransu, amma babu wanda za su iya ma. Ba su sare ba sai da suka ga ana goga wani abu kamar dutse guda. Ana mannawa a ƙirjin Al'amin ɗin, shi kuwa sai ya yunƙuro kamar zai tashi sai ya koma. Duk cikin son samun numfashinsa ne dukansu ba wanda idanun shi ba su yi ja ba. Abi da har ya fara kuka Bilal ɗin ya shiga bashi baki. Duk da shi ma zuciyarshi kamar za ta fito saboda tsabar ƙuna. Kukan da Hajiya Kubra ke yi ne ya sanya nurses ɗin zagayowa suka ce, "Don Allah a janye ta." Suna kan aikinsu ne dole ta sanya suka janye ta, gami da komawa reception suka zauna. Kusan ƙarfe 10n dare na farka a firgice, ummata da ke gefe na kwance ce ta yi azamar tashi, gami da kamo ni. Har na yi hanyar fita daga ɗakin, "Lafiya, lafiya?" ta shiga tambaya ta. Ba zan ce komai ba, mafarki ne mai ban tsoro. Sai dai ba zan ce ga abin da na gani ba a mafarki, sai dai na ga fuskar Ya Amin a ciki. Addu'a ta yi min gami da maida ni ta kwantar da ni. Lamo na ina mai sauraron da tana ta tofa min addu'o'i. Abin ya dame ni. Menene nawa na mafarkin shi? Kuma fa kamar yana cikin wani hali ne. Allahu a'lam. Rintse idanuna ne, amma fa har yanzu shi nake gani cikin mawuyacin hali. Yana miƙo mini hannu alamar in fiddo shi. Miƙewa ne gami da shiga toilet na ɗauro alwala gami da zuwa ne kabbarar sallah. Ina addu'ar Allah ya sanya dai lafiya domin ban taɓa yin irin hakan ba. Ita ma umman tawa ganin sallah da take ce ta rabu da ni ta koma ta kwanta, amma ta kasa rintsawa. Tunani take yi. Me ya samu ɗiyar tata da tun ɗazun ta ganta wani iri, amma ta ƙi bayyana mata halin da take ciki. Ko ma dai meye tana fatan ya kasance lafiya ko kuma ya zo da sauƙi. Wata irin nannauyar ajiyar zuciya ya sauke lokaci guda yana mai ƙoƙarin buɗe idanun shi. Likita da nurses ɗin da ke kan shi duka suka mai da dubansu a kan shi. Tuni fara'a ta bayyana a fuskokinsu suka fara ce ma juna congratulations. Sani shi ɗin wane ne da suka yi da ceto rayuwar shi da suka yi. Taimaka mishi suka ci gaba da yi har numfashinsa ya daidaita, sannan suka ɗan ƙara mishi allurar bacci. Lamo yana sauraron sa har dai nauyin bacci ya yi awon gaba da shi. Hajiya Kubra da tuni ta bar kuka sai dai ajiyar zuciya da take saukewa. To dama dai Bilal da Abi ɗin ne masu lallashi. Shi kuwa Alhaji tsabar ɓacin rai da abin da ta ja musu ya sanya ko kallon ta ma ya daina yi.
Ba yanda likitocin ba su yi ba a kan su shiga ofis ɗin su zauna, amma hakan ya gagara. Bilal da yake ta Safa da Marwa hannun shi goye a bayan shi. Fuskar nan tashi ba annuri sam. Ya san ba ƙaramin matsala ba ce yin hakan ga Al'amin. Ya sani duk lokacin da aka faɗa mishi wata magana ne ta ɓacin rai ko mummunan abu ne, yakan yi hakan tun yarintarsu. Likitocin can ƙasar sun sha gargaɗi a daina ɓata mishi rai irin haka, amma dai Hajiyar ba ta ji, tunda zai iya cewa ya lura kamar ita ce sanadi a yanda ya ji Alhajin na cewa, hankalinki ya kwanta, ke har abada ba za ki daina ɗaukar jita-jita ba? Ba bincike ba komai kin laƙaba ma ɗanki ƙazafin da aka yi mashi? To ina so ki sani, ni ban yarda da abin da kika zo da shi ba, ba kuma zan yarda ba har abada. Ko daga baya kika ƙara tada zancen nan, ko su Maryama kika yi ma, ban yafe maki ba, kuma wallahi kika yi sanadin da yarona ya mutu. Sai na yi shari'a da ke, tunda ni dai tuni na ce ki bar maganar, da yake ba kya jin magana, kika yi kunnen uwar shegu. Su masu kawo maki gulmar ai ga shi sun zura ki, za ki kashe ɗanki da kanki. In ke kin lamunta, ni sam ba zan iya lamunta ba. Dole ne in aka gama bikin nan in yi bincike da kaina. Duk wanda na samu da hannu cikin al'amarin nan zai sha mamaki na wallahi. Ashe ni ina can ina ta yanda za mu samu rufin asiri. Ke kina nan kina fama da magulmata munafukai a cikin gida da ma wajen gida. Kin kasa riƙe gida, kina can kina ta zuba mulki da isa. In ma hakan ta faru, wane ne ke da sila? Ai ke ce, tunda sai da ya ce a aura mishi ita a tafau kika ce ba haka ba. Kin manta 'ya'yan yanzu duk yanda suke maka biyayya, za su iya bari akan abin da suke so? Kuma hukuncin Allah rubutacce ne. Yana gama faɗar haka ya koma gefe ya zauna hannayen shi haɗe cikin na juna. Sai karkaɗa ƙafa yake yi a ƙasa. Ita za ta iya cewa tunda take duniya ma ba ta taɓa ganin ɓacin ran Alhaji haka ba. Shi mutum ne mai sauƙi duk da yanda yake tsaye a kan al'amarin gidan shi. Dawowar Al'amin ɗin ne ma ya samu sauƙi. Ya janye ya bar mashi wasu al'amuran. Ba ta ce ƙala ba a lokacin, sai faman share ƙwalla take yi da gefen gyalenta. To me za ta ce? Ai kuma yanzu ta lafiyar shi ake yi, amma fa ita ta sha alwashin ɗaukar ma abin mataki. Ta san Mama Talatun ba za ta yi mata ƙarya ba. Gudun kada Alhaji ya ce ba ta ji maganar shi ba. Za ta yi nata binciken ita ma ta ƙarƙashin ƙasa, ba za ta taɓa lamunta yaron nata mai ji da kyau, ilimi, kwarjini da wadata ya ɓige ga auren maƙasƙanciya mai aikinsu ba. Ɗiyar mai aiki kai ina ba za ta yiwu ba. Ta sha alwashin ko dukkan abin da ta mallaka zai ƙare, sai ta raba yaron nata da waccan shegiyar yarinyar. Yo shegiya mana. In ban da haka duk duniya wane ne ya isa ya nuna wani ya ce ga ubanta? Yarinyar da ko asali ba ta da shi balle ma uba. Cikin dare misalin 3 saura ya farka, lokacin duk an bar su sun shiga ɗaki. Shi dai Alhajin kujera ya nema ta gefe mai cin mutum uku ya zauna shi da Abi. Ita kuwa Hajiya Kubran kujera ta ja irin ta silba mai soso da mugun taushi. Gefen gadon ta ajiye ta gami da zama ta tura ma yaron nata idanu. Ita kanta ta yarda yaron nata ya rame farat ɗaya. A hankali ya suke sauke numfashi ya sake yin fari. Ya sake yin fari ƙwal kamar ba jini, amma fuskar ta yi jawur kamar an gaggaura mishi maruka. Bilal ma kasa zama ya koma ta gefe guda kusa da kan Al'amin ɗin. Ya ja ya tsaya. Abokin nashi yake kallo da duk ya fita hayyacin shi lokaci guda. Kuma ya san duk akan yarinyar nan ne. A yanda ya fahimta Alhajin na ma Hajiya magana. In ko haka ne soyayya na ɗawainiya da abokin nashi. Ba zai yarda ba ne kawai, ai in har taimako ne ba za ka yarda ka dinga shiga irin waɗannan haɗarurruka ba. Ba tare da ka sallama wannan taimakon ba. Ganin da suka yi ya farka ne yana neman tashi lokaci guda gami da ƙoƙarin buɗe ido. Ya sanya Abi rugawa ofis ɗin likitocin domin ya kira su. Ita kuwa Hajiya miƙewa ta yi gami da kamo hannun Al'amin ɗin mai ɗauke da kanula ta riƙe gam. Tana son buɗe idanunka, mu ne nan a wurin da Alhajinka da abokinka Bilal. Don Allah ka tashi son, kar ka mutu ka bar ni. A hankali ya shiga buɗe idanun nashi ya ware su a kan mahaifiyar tashi. Sauran mai da idon ya yi ya ƙulle, sai da Bilal ɗin ya mishi magana ne ya sake buɗe idanu. Ya fara ɗora su kan Bilal ɗin da ya zagayo ta ɗayan ɓarin shi ma, gami da rankwaɓowa sosai kusa da Al'amin ɗin. Hannu ya miƙa ma Bilal ɗin a hankali.
Shi ma ya kama gami da sakar mishi murmushi, ƙarfafa gwiwa. Soyayyar abokan guda biyu abin burgewa ce da ban sha'awa. Hakan ba ƙaramin ƙona ran Hajiya Kubura ya yi ba. Duk yadda ta yi a kan yaron nata ya kalle ta, ya ƙi kallon ta. Alhaji Mustapha da yake gefe can zaune yana kallon duk abin da ke faruwa. Hamdala ya yi ga Allah domin ya san dole ne ta fuskanci hakan ga ɗan ɗan nata. Tunda har za ta iya yarda da ƙazafin neman mata da aka laƙaba mishi, kuma ta hau ta zauna a kai. Hakan ce ta sanya sai bai taso ba bai kuma tanka ba. Har sai da ya ga shigowar likita cikin ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.